Duniyar marubuta.
Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci a cikin littafin da muke karanta muku na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. A yau za mu tashi a kashi na uku, inda ita Rabi ta ji daɗi da ya kawo kansa, tunda ita ma a takure take da wannan gabar, don ita har ji take kamar ta rame, shine dai ta ga kamar ko a jikinsa. Duk da haka sai da ta yi mamaki a ce mutum ya koma kamar wani yaro, yau yana gaba gobe ya nemi shiri. Nan da nan ta tashi ta gyara masa ɗakin, ta sa Khalifa ya wanke toilet ɗin. Kafin ta gama an kira magariba, tana idar da sallah ta shiga kicin. Babu lokaci, don haka makaroni da miya ta dafa. Ta san yana son shayi da daddare, don haka ta dafa masa mai kayan ƙanshi. Ai kuwa da ya dawo ya zauna ya ci ya ƙoshi, shayi kuwa sai da ya sha kofi biyu, don ya jima bai sha shayi irin wannan ba mai kayan ƙamshi. Saboda ita amarya ko kanumfari ba ta iya saka masa a shayi. Tunda ta fara wannan halaulayin ƙamshi, in dai mai daɗi ne ba ta so, shi abun har mamaki yake bashi. Ko da ya gama cin abinci ta kwashe kwanukan ta bar shi, ta ce masa sai da safe. Ya yi zaton za ta shiryo ne ta same shi a ɗakin shi kamar yadda ta saba, amma har 11:30 shiru, sai da ya ɗauki waya ya kirawo ta sannan ta taso ta same shi a ɗakin. Wannan ya kawo ƙarshen gabar. Haka suke zaman nasu ba ruwan kowa da kowa. Ita amarya laulayin ya saka ta a gaba, ita kuma Rabi da yake ba ta da son hayaniya harkar gabanta kawai take yi. Tun dare ciwon mara ya takura mata, nan da nan ta kirawo shi a waya, duk da a wajen Rabi yake ranar haka ya ce mata, ƙanwarki babu lafiya, bari na je na gani. Ta ce to Allah ya sauwaƙe, inda wani abu ka yi min waya. Ya fito, ita kuma ta biyo shi ta rufe ƙofar don ta san ba lalle ya dawo ba, tunda ba yau aka fara haka ba. Tana juyowa bayan ta gama rufe ƙofar ta ga Baba ƙarami a bayanta ya fito da ya ji buɗe ƙofar. Antunku ce ba ta da lafiya, Abba ya je dubo ta, ba wani abu ba ne. Ya juya ya koma ɗaki, ita ma ta juya ta koma ta kwanta. Yanzu kam ta saba, idan ya fita baccinta take yi, ba kamar da ba da yana fita sai ta shiga damuwa. Cikin duka watan shi 6, amma kullum sai dare ya raba sai a yi masa waya ya fita, ba zai dawo ba sai gari ya waye. Ya buɗe ƙofa ya shiga. A kan gado ya same ta tana ta yatsuna fuska tana numfarfashi. Sannu Sauda, me ya faru? Ta ƙara yatsuna fuska bakinta cike da yawu ta ce, tun ɗazu ciwon mara ya hana ni bacci, ban taɓa jin irin wannan ciwon ba. Ya zauna a kusa da ita, sannu, bari gari ya waye sai mu je asibiti. Ta tashi ta ɗaurayo bakinta a banɗaki ta dawo suka kwanta. Nan da nan ta fara jin munsharinsa, bacci ya ɗauke shi, takaici ya kama ta. Wato ita tana fama da ciwo shi yana bacci. Duk da dai ita ma ta saba in dai ta taso shi to idan ya zo baccinsa zai yi. Dama wasu lokutan tsoro ne yake saka ta ta kirawo shi, ita ma ba don ya yi mata komai ba. Ko yaya ta ji wani ciwo a jikinta sai ta ji tsoron kada fa ciwo ya kashe ta ita kaɗai. Nan da nan sai hankalinta ya tashi, idan ya shigo sai ta ɗan samu nutsuwa. Kafin gari ya waye ta ji sauƙi, don haka ya shirya ya fice ba tare da sun je asibiti ba. Wajen ƙarfe 10 na safe mai aikinta ta zo, nan da nan ta kama aiki. Tana zaune a falo tana kallon Arewa 24, ta ji kamar an soki mararta. Nan da nan ta miƙe tsaye, ta shige ɗaki ba tare da ta san me za ta yi a ɗakin ba. Kafin ta shiga ɗakin ta ji duk ta jiƙe, tana ƙarasawa ta duba ta ga jini. Nan da nan ta ruɗe, ta ɗau waya ta kirawo baban Halifa. A gaggauce ya shigo gidan, yana shiga ya wuce wajenta. Bayan sun fito ta zauna a mota, shi kuma ya shiga wajen Rabi. Ƙanwarki ce ba ta da lafiya, za mu je asibiti. Allah sarki, to Allah ya ba ta lafiya sai kun dawo. Idan akwai wani abun ka yi min waya ko tahowa sai na yi. Ta ba shi amsa, insha Allah ma ba za mu daɗe ba. Ya fice suka kama hanya, suna tafe yana mata sannu, yana tunani a zuciyarsa, in ba don wulaƙancin Rabi ba wannan 'yar matsalar Ba ta fi su je asibiti sun dawo ba, amma sai da ta sa aka taso shi daga kasuwa. Gashi ya kira Baba ƙarami ma ya ce yana lacca, ita ba ta ma san me yake faruwa ba, balle ya sa ran za ta kai masa yarinyar nan asibiti. Suna isa asibiti aka yi scanning, likita ya duba ta. Alhaji, sai dai ku yi haƙuri, abin da yake cikinta ya mutu, shi ya sa ta fara bleeding. Yanzu za mu kwantar da ita mu yi mata allura ta haife shi, insha Allah sai a sallame ta. Likitan ya yi wa Alhaji bayani. To likita, dama ana haka? Haka kawai sai yaro ya mutu kafin ma a gama halittarsa, ko kuwa dai wata matsala aka samu? Ta faɗa kafin Alhajin ya ce wani abu. Likita ya ba ta amsa. Ko da akwai matsalar, ba zan iya gaya miki ita yanzu ba, sai bayan an gudanar da bincike akan abin da ke cikin naki. Amma wannan ba wani abu ba ne, yana yawan faruwa. Allah shi ya san ainihin matsalar, amma bincikenmu ya nuna yawancin yaran da ake samu suna irin wannan, ko an haife su ba za su zo da lafiya ba. Kada ki damu, kwanan nan za ki sake samun wasu yaran. Ciwo yana ta ƙara takura mata, don haka nan da nan suka tashi aka ba su ɗaki aka yi mata allura ta kwanta. Ya kirawo wayar mahaifiyarta ya sanar da ita don su turo wata babba ta zauna da ita a asibitin. Kakarta ce ta taho da wata 'yar ƙanwar mahaifiyarta. Suna isowa shi kuma ya tafi, ya dawo gida ya sanar da Rabi, ta nuna masa ko ana buƙatar wani ya zauna da ita, ya ce mata ai an zo daga gidansu, don haka sai ta zamanta a gida. Shi kuma ya je ya ɗebar mata kaya, amma ya karɓar musu abinci da ruwan zafi a wajen Rabi ya koma. Suna nan a kanta da ƙyar aka samo ta haifo shi. Yaro ne namiji cikin wata 7. Likita ya naɗe ya miƙa musu, aka saka mata ruwa ta wanke jikinta bayan an mata allura. Bayan likita ya fita suka zauna suna tattaunawa. Kaka tana ta jujjuya gawar yaron. Wannan daman ba lafiyayye ba ne, yanzu haka sa hannu ne. Kaka fa ta faɗa. Yaya Ummu, ‘yar uwarsu da suka zo da kaka, ta ba ta amsa. Babu mamaki tunda mai gidan yana ta rawar kai kamar wanda ba a taɓa yi wa haihuwa ba, aikin ga in an ji haushi sai a jangwala musu yaron. Gaskiya dai biri ya yi kama da mutum, in ba haka ba yaro yana ta wutsul-wutsul ɗin shi a ciki haka kawai a ce ya mutu, gaskiya da sa hannu. Bari mu je gida. In ji kaka tana ta wani jijjiga kai. Duk bayanin da likita ya yi musu ba su gamsu ba, sun so tafiya da ita gida domin a yi mata magani, amma da kanta ta ƙi. Ta ce ita su wuce gidanta, in ya so sai su yi mata kwanaki har ta samu lafiya. Don haka gidan nata ya wuce da su. Da yake ya gaya wa Rabi suna kan hanya, kafin su ƙaraso ta gama abincin dare don magariba ta yi. Tuwon shinkafa ta yi da miyar kuɓewa ɗanya, inda ta kwashe musu duka a naman, ta sa aka siyo mata kaji guda biyu, ta yi wa mai jego farfesu duka ta juye a flask. Da suka dawo bayan sun zauna, da kanta ta ɗauki flask ɗin, Khalifa ya raka ta da sauran. Suna shiga yana fitowa daga wajen, ta ɗan jajanta masa sannan ta wuce ciki. Ko da suka shiga a daddaƙile aka amsa gaisuwarsu. Duk da ita bata kawo komai ba, ta zata damuwa ce kawai da suke ciki. Bayan sun gaisa da kaka da yaya Ummu, ta ba su abinci suka kwashe zuwa kicin. Har suka gama zamansu a falo bata fito ba, sai dai Ummu ta shiga ta fito ta ce musu wanka take, ta gaji da zara idanuwa. Ta ce bari mu je na dawo idan ta fito. Kaka ta amsa ta ce eh, ba komai, an gode. Suka fito ita da Khalifa jiki babu ƙwari. Bayan sun zauna a falonta Khalifa ya ce momi, tsohuwan nan sai faman hararar ki take. Kai Halifa, ka cika sa ido. Sai ka ce wata mara aikin yi za ta zauna tana hararata daga shiga jaje, kai dai da rigima kake. Haka ta tashi ta bar shi da maganan don ita ba ta fahimci komai ba. Duk da yake kwananta ne nan abban Khalifa ya ci abinci, ta jajanta masa sosai da bashi baki. Insha Allah yaran suna nan tafi. Ka san Khalifa yana son ƙanne da yawa, kamar 10 haka, ta faɗa. Tun da kun mayar da ni gyaɗa sarkin 'ya'ya, ai sai ku ba da himma. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ai kuwa sunan Ya dace da kai. Allah ya kawo masu lafiya. Ka san ko ni ma sai da na yi ɓari sau biyu kafin Baba ƙarami. Daga nan kuma na yi ta haihuwa har sai da na ji kamar na bar garin. Ya harare ta ya ce, To, ya aka yi kuma kika fasa barin garin?" Ta ƙara ƙyalƙyacewa da dariya. "Da na ga ba za ku iya rayuwa babu ni ba kai da 'ya'yan, sai na haƙura." "Allah ko? Ko kuma dai ke ce ba za ki iya rayuwa babu mu ba?" Nan dai suka gama hirarrakinsu, kowa ya kwanta. Washe gari ranar Juma'a ce kuma ta yi daidai da Good Friday. Don haka yara ba za su makaranta ba. Wajen ƙarfe 8:30 na safe yaran duk sun fito. Khalifa ya same ta a kicin tana ta faman girki, inda Madu da ya riga su tashi yake taya ta. "Momi, ina kwana?" in ji Khalifa. "Lafiya ƙalau." Ta ci gaba da ayyukanta. "Momi, wai waɗancan kike wa abinci?" Khalifa ya tambaya. Ta galla masa harara, nan da nan ya sunkuyar da kai. "Su nake dafawa, kana da magana ne? Mara kunya." To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a kashi na huɗu daga inda muka kwana. A madadin Sakina Yazid wacce ita ta rubuta wannan littafi na A Dalilin Tuwo, nake mana fatan alkhairi.
Duniyar marubuta.